Cikin labaran za ji cewa kotu ta ɗage fara sauraron ƙarar Ganduje da aka shigar kan 16 Sanusi ya lashe takobin kai hakimin Bichi da ya naɗa garin Bichi. A rufe filin tashi da saukar jiragen sama na Abuja bayan da wani ya samu 'yar matsala. Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai a cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Laraba 10 a wato 10 ga Madan Thani shekara ta 1446 bayan hijira, daidai kenan da 11 ga watan Disamba na shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran aka saurara, sai a gyara zama domin tare da ni Khadija Nasir. To babban layin wutan lantarki na ƙasa ya sake ɗaukewa karo na 12 a shekarar nan da muke ciki. Ta cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X, ya ce layin ya sake ɗaukewa da misalin ƙarfe 2:09 na rana agogon Najeriya yau Laraba. Ta cikin sanarwar da kamfanin lantarki da ke Jos ya fitar ga abokan hulɗarsa, ya ce babban layin ya faɗi ne da misalin ƙarfe 1:33 na rana yau, lamarin da ya janyo asarar wutar lantarki ga wato rashin samun wutar lantarki ga al'umma da dama. Babban layin wutar lantarkin ya faɗi daga Janairu zuwa Nuwamba shekarar nan, yayin da faɗuwar da ya yi a yau ya zama karo na 12. Wata babbar kotun jihar Kano ta ɗage fara sauraron ƙararraki guda biyu kan shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje da ma sauran wasu mutane bakwai da ke da alaƙa da tuhume-tuhumen karɓar cin hanci da rashawa zuwa ranar 13 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Shari'ar da gwamnatin jihar Kano ta shigar ya haɗar da tuhume-tuhume takwas da suka haɗar da karɓar cin hanci da almundanin kuɗaɗe da kuma karkatar da kuɗaɗen al'umma da yawan su ya kai biliyoyin nairori. Tare da Ganduje, waɗanda ake kara sun haɗar da mai ɗakin sa da sauran wasu da suka haɗar da Abubakar Bawuro da Umar Ibrahim wato Umar Abdullahi Umar da Jibrila Muhammad da Lamash Properties Limited da Safari Textile da kuma Lasagi General Enterprises Limited. A zaman na yau, wakilan waɗanda ake kara sun gabatar da bukatu wanda ya sanya kotun ta ɗauki matakin ɗage fara sauraron karar. To sarkin Kano na 16 Muhammadu Sanusi na biyu ya ce har yanzu masarautar Kano ba ta da masaniya kan dalilin da suka sanya jami'an tsaro suka yi wa fadar ƙawanya a makon jiya. Ko da yake 'yan sanda da sauran hukumomin tsaro ba su bayyana dalilin ɗaukar matakin ba, al'amarin na da nasaba da naɗin sabon hakimin Bichi Munir Sanusi, wanda sarkin ya ce ya shirya yi masa rakiya zuwa Bichi. Yayin da yake karɓar wata tawaga daga garin Bichi da suka zo yi masa godiya bisa naɗin tare da yi masa mubaya'a a yau. Sarkin ya ce har yanzu ba a samu cikakken bayani kan dalilin da ya sa jami'an tsaro suka yi wa fadar kawanya ba. Sai dai ya yi kira ga al'ummar Bichi da su kwantar da hankula, wato su kwantar da hankulan su tare da ci gaba da zaman lafiya kamar yadda aka san su da shi. To akan wannan batu dai, sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya tabbatarwa mazauna karamar hukumar Bichi ta jihar Kano cewa masarautar za ta tabbatar da isar hakimin su Munir Sanusi Bayero cikin lumana domin ya ci gaba da gudanar da aikin sa garin Bichi. Sanusi ya bayar da wannan tabbacin ne a yau Laraba yayin ziyarar da wasu shugabannin gargajiya da na addini na karamar Bichi suka wato na karamar hukumar Bichi suka kai masa, ƙarƙashin jagorancin shugaban karamar hukumar Bichi Alhaji Hamza Sule a fadar sa da ke gidan Rumfa a nan Kano. Sarkin ya bayyana cewa za a sanya sabuwar ranar da za a kai hakimin, wanda a kwanakin baya aka naɗa shi a fadar, sai dai yunkurin kai shi Bichi da aka yi da farko ya samu tsaiko. Sabon alkawarin ya biyo bayan wani al'amari da ya faru a makon da ya gabata, inda ake zargin jami'an tsaro sun killace fadar domin hana hakimai tafiya rakiyar kai hakimin zuwa Bichi. To tsabbin kansiloli da mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi da sakatarori sama da 2,000 sun yi da fifi a kotun ma'aikata ta jihar Kano domin bibiyar haƙoƙinsu a wajen gwamnati. Ma'aikata da suka hada da zababbu da naɗaɗɗu daga shekara ta 2018 zuwa ta shekarar 2021 da shekarar 2024 ne suka yi wa kotun tsinke, wanda suke neman haƙƙin suna, gratuity da sauran haƙoƙi. Lauyan da ke tsaya musu, Barista Abba Hikima Fagge, ya yi roƙo gaban mai shari'a MA Namtare da a ba su dama su yi gyara cikin ƙarar da suka shigar, wanda a baya suke neman haƙƙi a hannun jihar Kano, sai suka ga dacewa su nema a hannun ƙananan hukumomi tunda an ba su damar cin gashin kansu.
Da ke faruwa, wato bayan mun shigar da wannan kara, kamar yadda kowa ya sani, babbar kotun kolin Najeriya ta yi hukunci wanda yake ba ma local government financial autonomy, mana yancin cin gashin kai kenan na kuɗaɗen su. To kaga wannan sai ya zama cewa kenan ya sa alhamdulillah tun kafin mu nisa, wato wannan case din ya taba case din da muke yanzu ta hanyar kuɗin mu yanzu muna neman su ne a hannun local government ba a hannun gwamnatin jiha ba, tunda yanzu an ce kowane local government wato kuɗin ta nata ne kuma take dama da yancin ta kashe su. Saboda haka yanzu kaga tunda wa'annan ma'aikatan local government ne kenan, za ka kuɗin su a hannun local government su respectively.
To da yake magana a madadin tsofaffin zababbu da naɗaɗɗu na ƙananan hukumomi a jihar Kano, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Dala Sagir Sani Ahmad Dala ya bayyana gwamnatin suke bi haƙƙi ba gwamna ba, kuma har yanzu babu wani tsari da suka gani na biyan su.
Kuma muna faɗa muna nanatawa a matsayinmu na ma'aikata da muka yi aiki na zababbu da naɗaɗɗu, muka yi wa gwamnatin jihar Kano hidima, ba wai mu gwamna muke bi haƙƙinmu ba. Don inda gwamna muke bin haƙƙinmu da sai mu ce ai tunda da Ganduje muka yi ko wani suka yi da Kwankwasa ma a can baya da tun haƙƙinmu ya saraya. Saboda haka mu gwamnati muke bi da muka yi mata aiki, gwamnati kuma ci gaba take, da ba ta ci gaba da wani bai zo yanzu ba. Ci gabanta ne mu ma ya kamu kuma muka sauka su suka hau, haka ake ta tafiya har kiyama ta tashi. Saboda haka mu muna neman haƙƙinmu ne a wajen gwamnati. Gwamna zai biya, in ma bai biya ba albishirinsa wani zai zo ya biya.
Mai shari'a MA Tari ya sanya 2 ga watan sabuwar shekara domin ci gaba da sauraron shari'ar. A wani ci gaban kuwa, wani magidanci mai suna Ɗahir Muhammad Sani, mazaunin garin Dutsen Bakoshi da ke yankin karamar hukumar Shanono, ya koka kan yadda wasu ma'aikatar kotun shari'ar musulunci da ke Shanono suka karɓi kuɗaɗe a hannunsa da nufin shigar da ƙara da 'yarsa za ta yi a gaban kotun na neman a raba aurenta kan rashin ci da sha da gurin kwana. Dattijan ya ce isarsa kotu suka yi karo da wani ɗan sandan kotu wanda ya karɓi naira 8,000 a hannunsu a matsayin kuɗin ƙara, amma ya bashi rasiti mai ɗauke da naira 200,000. Kuma daga bisani wani magatakardar kotu Hassan Kofsi shi ma ya karɓi kuɗi 10,000 a matsayin kuɗin takardar raba aure, inda shi ma ya bashi shaidar takardar mai ɗauke da takardar biyan kuɗi 500. Dattijan ya ce a gefen bishiya ake sauraron shari'ar tasu ba wanda ta kai su gaban alkali ba tare da kai su gaban alkali ba, inda ya kara da cewa an karɓi 30,000 da nufin kuɗin sadaki da za a baiwa tsohon wato sirikinsa, amma ba a bashi ba, duk da cewa a wani ofis na daban aka yanke hukunci kan karar.
Ya shi kuɗin 8,000 na ƙara, ga shi 200 aka rubuta, ga takardar na halanta. Sai muka zo kotun Shanono, rijistara shi ne ya shi kuɗi na 10,000, ya ce in bashi zai kashe wa 'yata aure. Bayan na bashi 10,000 sai ya shi 30,000, ya shi 3,000 a matsayin takardar idda, ga ta 500 aka rubuta a jiki. Ya jimilla 13,000 kenan a matsayin takardar idda na bashi. Ya ce to in bashi 30,000 na sadaki za a ba mijin nata. Na bashi 30,000, sannan ya ce to shikenan, ya kai aure, ya ba mu takarda. Ƙarshe yanzu sai mijin sai ya ƙara ta, ya ce shi bai ga alƙali ba, ya za a ce an kashe mashi aure, ai shi ba zai yarda ba.
Tukan hakan ne Arewa Rediyo ta tuntuɓi mai magana da yawun kotunan jihar Kano Baba Jibo Ibrahim, wanda ya ce wannan batun za su bincika kuma masu korafi su rubutu a rubuce su kawo ma'aikatar shari'a domin yin bincike.
In Allah Ubangiji ya yarda za mu bincika, amma shawara ɗaya da zan bashi shine wato ya zo ya kawo mana wannan korafin nasa a rubuce. Idan aka kawo mana a rubuce, mu kuma daga nan za mu miƙa wurin da za a ɗauki matsayi akan abubuwan ya faɗa. Kuma ina tabbatar masa da samun adalci domin za a bincika. Idan har aka tabbatar da abin da ya faɗa haka ne, to babu shakka za a ɗauki hukunci. Kuma ina jan hankalin su kansu ma'aikatanmu a wannan gaba na cewar babu shakka su tsaya su kiyaye. Yanzu wannan ba era ɗin yin irin waɗannan abubuwa ba ne.
A wani labarin kuma, gwamnan jihar Rivers Sim Fubara ya ba da tabbacin cewa gwamnatin Saba za ta sanya wa mazauna da 'yan kasuwa da kuma al'ummar jihar haraje-haraje fiye da kima ba. Gwamna Fubara ya bayyana hakan ne a yau yayin da yake kaddamar da buɗe taron bikin kwamitin haraji na ƙasa karo na 156 a birnin Fatakwal. Gwamnan ya jaddada cewa ƙara yawan kuɗaɗen haraji a dukkan matakai da ɓangarori ita ce hanya mafi inganci wajen ƙarfafa ikon gwamnatocin jihohi wajen isar da muhimman ayyuka da ci gaban al'umma.
Fubara ya kuma amince da taɓarɓarewar kuɗi da gwamnatocin jihohi ke fuskanta sakamakon ƙalubalen tattalin arzikin Najeriya wanda ke fama da hauhawar farashin kayayyaki. Har wa yau ya bayyana muhimmancin haraji a matsayin hanyar samar da kuɗaɗen shiga daga jama'a tare da tabbatar da ayyukan da jama'a ke muradi sun samu da sake samar da ababen more rayuwa don tallafawa mafi yawan al'ummar da ake mulka. Gwamnatin jihar Bayelsa da kuma shugabannin ƙananan hukumomi takwas da ke jihar sun amince da buƙatar ƙungiyar ƙwadago na biyan naira 80,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙananan hukumomi. Gwamnatin jihar ta kuma yi alkawarin yin ƙari akan albashin ma'aikata na watan Disamba a bambance-bambancen da za su taso daga tattaunawar da ake yi kan samfurin da aka yi amfani da shi wajen biyan sabon albashin a watan jiya. Mukaddashin gwamnan jihar Bayelsa, Sanata Lawrence, ya bayyana hakan ne a yayin wata ganawa da kwamitin aiwatar da mafi ƙarancin albashi da shugabannin ƙananan hukumomi guda takwas da kuma ƙungiyar ƙwadago har ma da sauran wasu masu ruwa da tsakiya jihar. Ya ce matakin biyan mafi ƙarancin albashin ga ma'aikatan ƙananan hukumomin ya samu amincewa daga dukkanin masu ruwa da tsaki da ya haɗa da shugabannin ƙananan hukumomi. Tsohon sanata wanda a yanzu ya zama gwamnan jihar Edo, Monday Okpebholo, ya yi ban kwana da majalisar a yayin da ya yi wani jawabi a harabar majalisar a yau. Hakan dai na zuwa ne bayan da kakakin majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana kujerar da wato kujerar a matsayin wadda babu kowa tare da buƙatar hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ta gudanar da zaɓe cikin gaggawa domin cike kujerar. Okpebholo ya wakilci jihar Edo ta tsakiya kafin ya yi nasara a zaɓen gwamnan jihar Edo. A cikin wani jawabi da ya yi a majalisar dokoki, Okpebholo ya bayyana muhimmancin alaƙar da ke tsakanin shi da sauran mambobin majalisar. To kazalika kakakin majalisar dattawa Godswill Akpabio ya ayyana kujerar Sanata Monday Okpebholo da ke wakiltar jihar Edo ta tsakiya matsayin wadda babu kowa. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Sanata Okpebholo ya yi bankwana da majalisar bayan da ya nasara a zaɓen gwamnan jihar Edo. Akpabio ya kuma buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ta gudanar da zaɓe ba tare da don cike kujerar. Matakin hakan dai an yi shi ne don baiwa al'ummar jihar Edo ta damar ci gaba da samun wakili a majalisar ta dattawa. Da dangoginsa na shekarar 2000 don samar da kulawa da kuma horar da kama da laifin aikata cin hanci da rashawa ya tsallake karatu na biyu a majalisar wakilai. Dan majalisa mai wakiltar Lagos, Honorable Akiolu Moshood Kayode, shi ne gabatar da kudirin dokar da yake jagorantar muhawarar zaman majalisar na yau. Kayode ya ce kudirin na buƙatar yin gyara a sashe na 67 ta hanyar faɗaɗa shi da ƙarin wasu tanade-tanade guda uku waɗanda ke neman buƙatar cewa alƙalai ba za su yankewa waɗanda aka kama da laifi hukuncin zaman gidan gyaran hali ko cin tarar su ba ne kawai, amma kuma za su sanya lokaci da dole za a kula da su tare da horar da masu aikata laifin. Da yake magana akan kudirin, Kayode ya bayyana cewa ba da kula, wato ba da kula kenan tare da horar da waɗanda suka aikata laifukan cin hanci da rashawa dole ne yana da wato da rashawa dole na da nasaba da alaƙa mai ƙarfi da ke tsakanin tunani da kuma ƙoƙarin tara dukiya. Har ila yau dai wani kudirin doka da ke neman yin gyara ga dokar hukumar samar da ilimin firamare ga kowa ta ƙasa UBEC ya tsallake karatu na biyu a majalisar dattawa. Sanata Adamu Lawal Usman mai wakiltar mazaɓar Kaduna ta tsakiya ne ya ɗauki nauyin kudirin dokar. Canje-canjen da aka gabatar wanda ya shafi sashe na 2 da 3 da 7 da 9 da 11 da kuma 16 na dokar na da nufin inganta ilimin yara ƙanana da tsara naɗin mambobin hukumar da kuma tabbatar da bin ƙa'idoji ta hanyar bibiyar hukumomin da abin ya shafa. Bugu da ƙari, ƙudurin dokar ya ba da shawarar ƙara yawan kuɗaɗe daga kashi 2 zuwa 5 da kuma yadda za a riƙa ba da kuɗaɗen shiga tsakanin kai tsaye ga ƙananan hukumomin zuwa shiyoyin ilimi a faɗin ƙasar nan. A nan kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana ganawa da shugaban ƙasar Jamus Frank Walter a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Frank Walter dai ya isa Abuja ne a yammacin jiya Talata. Ta cikin wata sanarwa a ranar Litinin, ofishin jakadancin ƙasar Jamus ya ce Frank zai gana da shugaban ƙasa Tinubu da kuma shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka Dr. Aliyu Tore. Da safiyar yau shugaban ƙasar ya tarbi shugaban ƙasar Jamus ɗin a fadar gwamnati Villa kafin daga bisani kuma su shiga ganawar sirri. An rufe filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja na wani ɗan lokaci a sakamakon wani al'amari da ya faru da jirgin Allied Air.
Rahotanni sun bayyana cewa jirgin ya samu fashewar tayarsa ne bayan da ya sauka a filin jirgin saman na Abuja da sanyin safiyar yau, kuma ya makale a kusa da titin jirgin, lamarin da ya tilasta rufe filin jirgin zuwa lokacin da za a janye jirgin. An ce lamarin ya inda aka samu jinkiri wajen tashi da saukar jiragen sama da dama, yayin da hukumomi ke ƙoƙarin janye jirgin da abin ya shafa daga hanya. Hukumar kula da filayen tashi da saukar jiragen sama ta Najeriya, wato FAN, ta tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa da daraktar sashen hulɗa da jama'a da kuma kare haƙƙin matafiya, Mrs. Obiageli Ora, ta fitar. Ƙasa da sa'o'i 48 bayan wani mummunan hatsari ya yi sanadiyar mutuwar mutane 14 a Kafin Hausa na jihar Jigawa, wani hatsari da aka sake samu ya yi sanadiyar halaka mutane shida. Hatsarin da aka sake samu a garin ya faru ne a daren ranar Talata akan hanyar Auyo a Diyani da ke ƙaramar hukumar Kuri. Majiyoyi sun bayyana cewa waɗanda hatsarin ya ritsa da su, wanda suka kasance 'yan uwa daga Adiyani, suna kan hanyar suna komawa gida ne bayan da suka je gaisuwa ga 'yan uwan waɗanda suka rasa ransu a hatsarin da ya fara a farko. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa al'ummar na kan yin alhinin hatsarin da aka samu da fari a lokacin da kuma aka sake samun wani hatsarin. To ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 a zangon FM. Karfe 6 da minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayin shi akan labaran da muke kawo a shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. To yanzu kuma labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar. Rahotanni sun bayyana cewa akalla mutane 175 ne suka mutu yayin da ƙarin wasu suka samu raunuka bayan wasu hare-hare ta sama da aka kai babban birnin ƙasar Sudan a ranakun Litinin da Talata. Harin da an alakanta shi da ƙungiyar RSF wadda ke ta yaƙi da jami'an sojin ƙasar Sudan, wanda aka shafe watanni 20 ana gwabzawa. Harin na farko ya faru ne a ranar Litinin a lokacin da harin ta sama ya fada cikin wata kasuwa a yankin Kakabiya, kilomita 180 daga Darfur ta arewa, wanda ya halaka mutane 100, wanda kuma ya haɗar da mata da kuma ƙananan yara, a cewar wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam. A wani ɓangaren kuma, wani hari da aka kaiwa wata bas ya halaka dukkanin mutane 22 da ke cikinta, a cewar Ahmad Usman Hamza a cikin wata takardar bayan taro, inda ya bayyana irin kisan ƙare dangi da ƙungiyar RSF ta yi. A wani hari na daban kuma, akalla mutane 65 ne aka kashe a Omdurman wanda ke ƙarƙashin ikon rundunar soji, a cewar gwamnan jihar Khartoum Ahmad Uthman Hamza, inda ya bayyana cewa mutane 100 ne suka jikkata a sanadiyar harin. To a sauran sassan duniya kuma, wani bidiyo da kafar AFP ta ɗauka a yau ya nuna cewa an cinnawa kabarin mahaifin tsohon shugaban ƙasar Syria Bashar al-Assad, Hafiz, wuta a mahaifarsa da ke Kardaha, inda mayaƙan 'yan tawaye ke kallon shi yana ƙonewa. Ƙungiyar kare haƙƙin 'yan adam na Siriya ta faɗa wa AFP cewa 'yan tawayen sun cinnawa kabarin da ke Latakia da ke garin Ali wuce wuta. Shugaban ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a yau ya ce wato raunana ƙarfin adawa da Isra'ila bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a Syria ba zai rage ƙarfin Tehran ba.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Wakilai ta ƙudiri aniyar gudanar da bincike kan ayyukan fasakauri da jami'an hukumar kwastam ta Najeriya ke yi. Majalisar ta ɗauki matakin ne a zamanta na gaba ɗaya, wato biyu bayan amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar tarayya ta Badagry da ke jihar Lagos, Mr. Oluwaseun Winga, ya ɗauki nauyi.
Da yake tabbatar da buƙatar goyon bayan ƙudurin, ɗan majalisar na Legas ya bayyana cewa rahoton da wata jarida ta yanar gizo Sahara Reporters ta fitar a ranar 18.